Inna lillahi, Zuwaira, ya kamata mu bar wurin nan yanzun nan. Dama sai da na gaya miki, wannan kogi ne mai hatsari.
A'a wallahi, babu inda zan je Ɗahiru. Wallahi sai na taimake ta. Dan dai ba kai kake ɗaukar nauyin ciki ba, baka san wahalar da masu ciki suke sha ba. Shi isa kake cewa na zo mu tafi kar da in taimaka mata.
Ki zo mu tafi Zuwaira, na gaya miki fa.
A wani ƙauye da ake kira da ƙauyen Kyamkyam, akwai wasu ma'aurata masoyan junansu, Zuwaira da kuma mijinta Ɗahiru. Ɗahiru mutum ne mai kirki sannan kuma mai sauƙin kai. Hakan ya sa gaba ɗaya ƙauyen Kyamkyam kowa yana son shi. Duk inda Ɗahiru ya zo wucewa da yara da manya, yana yi musu mu'amala mai kyau. Kowa ya san Ɗahiru, hakan ya sa ake son farin cikin Ɗahiru a ƙauyen Kyamkyam. Ɗahiru ya yi shekaru da dama ba tare da ya samu haihuwa ba, duk kuwa da yadda yake son ya ga yana da ƙananun yara a gidansa. Kullum da shi da Zuwaira cikin karɓar magani suke yi da kuma damuwa. Wata rana kwatsam sai Zuwaira ta tashi da zazzaɓi mai zafin gaske, ta yini tana ta faman kwara amai. Hakan ya ɗaga wa Ɗahiru hankali, hakan ya sa suka tafi gurin mai magani. Da dattijuwar ta gwada ta sosai, sai ta tabbatar musu da cewar tabbas Zuwaira tana ɗauke ne da juna biyu. Ɗahiru ya yi farin ciki sosai domin kuwa burinsa ne yake gab da cika. Bayan cikin Zuwaira ya fara girma, sai ta fara yin wasu irin ɗabi'u, tana wahalar da Ɗahiru. Wata rana a yayin da Zuwaira take zaune a kan tabarma a tsakar gida tana ɓaɓɓare gyaɗa, sai Ɗahiru ya shigo yana nishin gajiya domin ya yini a gona yana yin noma. Sai take cewa da shi, "Ɗahiru," sai ya ce da ita, "Ina jin ki Zuwaira." Sai ta ce da shi, "Dama yaron cikinka ne ya ce yana so ya ci soyayyiyar gyaɗa mai gishiri, marau-marau, amma wacce ba a soya ta da gishiri ba." Sai Ɗahiru ya ce da ita, "Haba Zuwaira, ina kika taɓa ganin an soya gyaɗa ba tare da gishiri ba, kuma kin ce ke ba marau ba?" Sai Zuwaira ta fara yin kuka, sai take cewa da shi, "Yanzu wannan shine sakayyar da za ka yi min Ɗahiru? Ni shekara da shekaru muna neman haihuwa ba mu samu ba, yanzu kuma Allah ya kawo ɗan abin da za ka samo min in ci in yi farin ciki ka rinƙa yi min yangarsa?" Sai Ɗahiru ya gigice, sai yake cewa da ita, "A'a Zuwaira, haba Zuwaira, don Allah ki daina kuka. Ga gyaɗan nan a gabanki, kawo na soya miki ita babu gishiri." Sai Zuwaira ta ce da shi, "A'a, ni suyarka nake so ba, so nake yi ka je ka samu masu gyaɗa, sai ka biya su su soya mini." Hakanan Ɗahiru ya fita babu yadda zai iya. Idan ya je gidan wannan mai gyaɗar, sai ta ce eh tana da soyayyiyar gyaɗa, amma ta soya ta da gishiri. Da ya nemi alfarmar wata mata da take sai da gyaɗa ta bashi ita ba tare da ta soya ta da gishiri ba, sai matar ta ce da shi, "Ai kuwa ɗazu-ɗazun nan na soye gabaki ɗayan gyaɗata, kuma ba ni da sauran ɗanyar gyaɗa, da sai na soya mata hakan babu gishirin." Haka Ɗahiru ya yini yana nemo gyaɗa bai samu ba. A ƙarshe sai ya siya mata marau-marau ya bubbure ta, sai ya kai mata ita. A lokacin da ta fara cin gyaɗar, bai fi guda ɗaya ta ci ba, sai take cewa da shi, "A gaskiya ba zan iya ci ba." Haka Ɗahiru ya koma ya kwanta yana ta baccin gajiya saboda kwata-kwata bai huta ba. Kowace rana Zuwaira ƙara wahalar da Ɗahiru take yi. Wata rana da sassafe sai ta tashi sai take cewa da shi, "Yauwa, dama yaronka ne ya ce yana so ka haɗa wankina da naka gaba ɗaya ka wanke, sannan kuma idan ka gama, maƙociyata wannan maƙociyata Ɗahare, ka je ka karɓo nata wankin ita ma, ka wanke su gaba ɗaya." Haka nan kuwa Ɗahiru ya fara tuƙar wankin nan. Bayan ya gama yi wa Zuwaira wanki ya shashshanya su, sai Zuwaira take cewa da shi, "Saura na Ɗahare, na ce mata za ka zo ka karɓa ka wanke mata." Sai ya ce da ita, "Haba Zuwaira, ke ko kishin mijinki ba kya yi? Ta yaya in gama wankin ki kuma ki ce in je in yi wa maƙociyarki wanki? Gaskiya ba zan yi ba." Sai ta fara yin kuka. "Yanzu duk wahalar da muka sha wurin samun ɗan nan, yanzu kuma Allah ya bayar, shi ne za ka yi min wannan rashin mutuncin?" Sai ya ce da ita, "Ki shiru, ki shiru.
Ai kuwa haka Ɗahiru ya tafi gidan Ɗahare ya karɓo wankinta, ya wanke su gabaki ɗaya ya shanya. A lokacin da ya dawo daga bayan ya je gona ya dawo, yana so ya ci abinci ya huta, sai Zuwaira ta ce da shi, "Yawwa, yaron cikina ya ce yana so ya ci tsire, kuma tsiren ya kasance ba a sa gishiri wurin gasa shi ba, ba a sa mai ba, ƙandas yake so ya ci shi." Sai Ɗahiru ya ce da ita, "Amma yanzu ina kike ganin zan samu wannan? Kin san dai dole sai sun ɗiga mai, kuma sai sun sa gishiri a lokacin da za su gasa tsire." Sai Zuwaira ta ce da shi, "Baka dai san mahimmancin ɗan cikin naka ba, baka dai san mahimmancin ɗan ɗan naka ba ne, amma inda ka san mahimmancinsa to za ka je ka nemo duk inda yake." Haka Ɗahiru ya fita cikin daren nan ya fara zuwa gurin masu tsire. Daga ya je gurin wannan mai tsiren sai ya ce mishi gaskiya tsiren shi ya sha maiƙo, sai ya ƙara zuwa gurin wani. Sai da ƙyar ya samu wani bai fara gasawa ba. Hakan ya sa ya gasa masa nasa ba tare da mai ba, ba kuma tare da gishiri ba. Yana murna ya je ya kai wa Zuwaira. A lokacin da ya kai wa Zuwaira wannan tsiren tana ɗanɗana shi, sai ta furzar da shi, sai take cewa da shi, "Haba Ɗahiru, ya za a yi ka kawo mini tsire kwata-kwata babu ɗanɗano? Ai ba magi na ce kar su sa a gashin ba, gishiri na ce kar su saka. Sannan kuma me yasa ba za ka samo tsire mai kitse-kitse ba, wanda ba zan buƙaci maiƙo a jiki ba? Kaga ba sai an sa mai ba, haka yaron yake so." Sai Ɗahiru ya ce da ita, "To ai biki min wannan bayanin ba. Yanzu dai kin ga ki yi haƙuri Zuwaira ki ci wannan tsiren." Sai Zuwaira ta ce da shi, "Wallahi ba zan ci ba, so kake yi na yi amai? Yaron naka baya son shi." Haka ko ta ajiye wannan tsiren bata ci ba, saboda tsabar baƙin ciki da takaici. Hakan ya sa Ɗahiru ya ɗauki wannan tsiren, duk da babu daɗi, a haka ya yi ta dannawa har sai da ya cinye shi tas. Washe gari da daddare bayan Ɗahiru ya dawo ya gama cin abincinsa yana shirin ya kwanta ya huta, sai Zuwaira take cewa da shi, "Yaronka mangwaro yake so ya sha. Ya ce mangwaron da yake so ya sha mangwaron bakin rafi, in ba shi ba ba zai sha kowane irin mangwaro ba." Sai Ɗahiru yake cewa da ita, "Amma Zuwaira kin san yanzu dare ne, kuma wannan kogin da kika ce kina so ki sha mangwaron kusa da shi, kin san ana cewar akwai aljanu a wajen." Sai Zuwaira ta yi murmushi sai ta ce da shi, "Haba Ɗahiru, raɗe-raɗi ne kawai amma babu wasu aljanu a wajen. Lafiya lau za mu je mu tsinko mangwaron mu in zo in sha, yaronka ya samu ya yi farin ciki." Sai Ɗahiru ya yi murmushi da sai yake cewa da ita, "To shi kenan, tashi mu je." Ai ko Zuwaira cikin farin ciki ta tashi suka tafi, suna tafe suna hira. A lokacin da suka je gab da rafin nan inda za su tsinko mangwaron, sai suka ga mari babban kifi ƙatuwa ga ta nan da cikinta a zaune, tana ta faman shan wahala. Sai Zuwaira take cewa da shi, "Wayyo Allah, ka ganta kamar mutum amma kuma ga ta da jelar kifi, da alamu kamar taimako take nema. Ɗahiru, ya kamata mu taimaka mata." Sai Ɗahiru ya ce da ita, "A'a Zuwaira, kar ki taɓa ta, za ta iya yiwuwa ba mutum ba ce ba, domin kin san kogin nan akwai tarin ƙwanƙwamai da aljanu." Sai Zuwaira ta ce da ita, "Haba, dan dai kai ba mace ba ne ba, baka san nauyin ciki ba da wahalar da ake sha. Baka ganin juna biyu gare ta? Gaskiya ba zan iya ba, dole sai na taimakawa wannan mari babban kifin." Sai Zuwaira ta matsa kusa da ita da zummar za ta taimaka mata, amma tana taɓa ta sai gaba ɗaya cikin da yake jikin mari babban kifi ya koma cikin Zuwaira. Sai ta ji motsin da cikinta yake yi ya fi na ɗa guda ɗaya. Kafin su waiga sai suka nemi wannan mari babban kifin suka rasa. A haka suka koma gida. Sai abubuwan da Zuwaira take yi ya ƙara ƙaruwa, sannan ta canja yanayin cin abincin da take yi. Kwata-kwata ba ta girka wa Ɗahiru abinci. Wata rana a yayin da Ɗahiru ya je ya siyo abinci ya kawo musu su ci, bayan ya dawo kawai sai ya tarar da Zuwaira ta samo dodon koɗi, ta zauna tana ci har da tsutsotsi. Sai yake cewa da ita, "Haba Zuwaira, me yasa kike cin waɗannan ƙazantar? Za su iya cutar da ke fa da ɗan da yake cikinki." Sai Zuwaira ta ce da shi, "Babu abin da za su yi min, wannan ɗin baka ji daɗinsu ba ne ba, kuma su nake so na ci."
Sai Ɗahiru ya ce da ita, to shi kenan. Sai Zuwaira ta ce da shi, yauwa Ɗahiru, don Allah ba ni ruwa na sha. Sai Ɗahiru ya ɗebo mata ruwa. Kafin ka ce me wannan Zuwaira ta shanye wannan ruwan. Sai ta ƙara cewa da shi, Ɗahiru ƙaro min ruwa. Sai ya ƙara ƙaro mata a babban kofi. Sai ta ƙara shanye ruwan nan tas. Hakan ya ba wa Ɗahiru mamaki, domin kuwa Zuwaira ba ta da shan ruwa. Kuma idan akwai abin da Zuwaira take matuƙar tsoro to shine ruwa. Amma yanzu sai shan ruwa take yi. Hakan ya sa Ɗahiru ya yi tunani, sai ya je ya ɗauko randar ruwan gabaki ɗaya ya ajiye mata kusa da ita, da zummar ya huta tashe-tashe. Amma bisa ga mamakinsa, kawai sai ya ga Zuwaira ta kafa wannan randar ruwan a baki, ba tare da ko numfasawa ba, sai da ta shanye gabaki ɗaya ruwan randan nan. Hakan ya yi matuƙar ba wa Ɗahiru mamaki, ta nan ne ya tabbatar tabbas akwai wata matsala a tare da Zuwaira. Bai gama wannan tunanin nashi ba, sai ya ji Zuwaira ta ce da shi, yauwa Ɗahiru, so nake yi ka kai ni rafi na yi wanka. Yau ɗin ana rana sosai, ba zan iya jurewa wannan gumin ba. Hakan ya sa Ɗahiru ya ɗauki Zuwaira suka tafi rafi domin ta yi wanka. Suna hanyar tafiya sai Ɗahiru yake cewa da Zuwaira, amma Zuwaira na ga ba kya son ruwa, ba kya son sanyi. Sai Zuwaira ta ce da shi, to yanzu baka ga yanayina ina da juna biyu ba? Ka san zafi jin zafinmu da na marasa juna biyu ba ɗaya ba ne ba. A haka suka ƙarasa rafin nan. Zuwaira ta shiga tana wawwatsa ruwa a jikinta, kawai sai ta ƙara ganin wannan mari babban kifin ta fito, sai take cewa da ita, yauwa Zuwaira, ki kula min da ɗiyata sosai, zan dawo na karɓe ta a lokacin da ta isa ta dawo gare ni. Ki kula da ita sosai, tun daga cikinta har haihuwarta. Kawai sai mari babban kifi ta ɓace ba tare da ta ji ba'asin Zuwaira ba. Hakan ya sa Zuwaira ta tsorata sosai, sannan ta fito daga cikin rafin suka koma gida ita da Ɗahiru. Washe gari bayan Zuwaira ta gama cin tuwo, kawai sai ta ji cikinta ya murɗa mata. Hakan ya sa ta fara yin naƙuda. Sai Ɗahiru ya fita da gudu ya je ya kirawo unguwar zoma domin ta zo ta karɓi haihuwarta. Sai dai bisa ga mamaki, tun safe Zuwaira ta fara yin naƙuda, amma har dare ya yi babu haihuwa babu alamunta. Zuwaira sai da ta kwana 3 tana sheƙa naƙuda, ta yi matuƙar shan wahala domin ta rame gaba ɗaya. A ranar da ta cika rana ta 4 tana yin naƙuda da daddare, kawai sai ta yi wata irin ƙara, sai ga santaleliyar ɗiyarta kyakkyawa ta fito. Unguwar zomar ta ɗauki yarinyar ta fara shirya ta, sai Zuwaira ta ƙara yin wani ihun a karo na biyu. Sai unguwar zoma Indo take cewa, la yaran ma guda biyu ne, ikon Allah. Sai ta ƙara komawa ta karɓi haihuwar Zuwaira. Sai gashi ta ƙara haifo wata kyakkyawar ɗiyar tata. Sai dai kuma yarinyar ta bambanta da mutane, domin ta haifi yarinyar ne da shuɗayen ido. Hakan ya sa ta cika da mamaki, sai take cewa a ranta, o ikon Allah, Zuwaira, ta so ki ga abin da kika haifa, Allah ya baki ‘'ya'yar baiwa. Ai kuwa Zuwaira ta karɓi yaran nata dukkaninsu biyu, ta rungume su cike da ƙauna da kuma tausayi irin na mahaifiya. Yaran suka taso su biyu, Zuwaira ta yi ƙoƙari gurin ganin ta ba su tarbiyya da ingantacciyar rayuwa. Kowa yana son sa a ƙauyen Kyamkyam. Kullum idan suna tafiya ana cewa ‘yan biyu masu abin mamaki, domin kaf ƙauyen Kyamkyam babu yaran da suka kai Sa'ade da Hamsa'u kyau. Hakan ya sa ga kowane yaro yake so ya zama kamar Sa'ade da Hamsa'u domin kyawawan gaske ne. Wata rana sai Zuwaira ta aiki Sa'ade da Hamsa'u rafi domin su ɗebo mata ruwa. A lokacin da suka ƙarasa rafin ne sai Hamsa'u ta shiga cikin rafi ta ce bara ta yi wanka. A lokacin da ta fara yin wankan ne sai idanuwanta suka juye gaba ɗaya suka koma baƙi ƙirin a maimakon shuɗin launin da suke a baya. Sai Sa'ade ta tsorata sai take cewa da ita, Hamsa'u, kin ga ko idanunki gabaki ɗayansu sun juye sun zama baƙaƙe. Sai Hamsa'u cike da tsoro ta fito daga cikin wannan kogin. A lokacin da suka fito sai ga wani ƙatoton kifi ya fito, sai yake cewa, lokacin komawarki ga mahaifiyarki sarauniyar wannan ruwan yayi, domin kuwa ke ce gimbiyar da za ta mulki wannan masarautar. Sai Hamsa'u ta tsorata sosai.
Hakan ya sa Sa'ade ta ce mu gudu. Hakan ya sa Sa'ade ta ce da ita, mu gudu Hamsa'u. Ai ko ba su jira wata wata ba, gabaki ɗayansu suka gudu. Bayan sun koma gida sai suka tarar da mahaifiyarsu da mahaifinsu a zaune suna hira. A lokacin da mahaifinsu yake cin abinci, sai suka kwashe labarin duk abin da ya faru a rafi suka gaya musu. Sai Zuwaira hankalinta ya tashi sosai, domin kuwa ta san tabbas Hamsa'u ɗiyar aljanu ce. Hakan ya sa ta ce da su, kun ga yarana, kar ku damu, kar ku ƙara zuwa rafin nan. Ku je wani rafin, kuma duk sanda za ku je rafi ku ɗebo ruwa, ku tabbatar da kun yi addu'a. Sai suka ce da ita, to shi kenan mama. Washe gari duk mutumin da ya je ɗebo ruwa a wannan rafin da duk sauran rafunan da suke ƙauyen Kyamkyam, sai mari babban kifi da sauran halittun ruwa sun fito sun razana su. Hakan ya sa gabaki ɗaya mutanen ƙauyen Kyamkyam suka shiga cikin ƙishi da kuma rashin ruwa. Wata rana a yayin da wata dattijuwa ta je kogin Kyamkyam domin ta ɗebi ruwa, sai mari babban kifin nan ta fito sai take cewa da ita, ba komai ne ya sa na hana ku ku ɗebi ruwa a wannan kogin ba, shi ne Ɗahiru da matarsa Zuwaira sun riƙe mini ɗiyata Hamsa'u, sun ƙi su bani ita. Saboda haka idan kuna so ku samu ruwa a ƙauyen Kyamkyam, to ki je ki gaya wa mutanen ƙauyen Kyamkyam su haɗu su ƙwato mini ɗiyata Hamsa'u su dawo da ita gare ni, ni kuma ba zan ƙara razana wani daga cikin mutanenku ba. Sai dattijuwar ta ce da ita, na yi miki alƙawari ki bar ni in ɗebi ruwan nan yanzu. Insha Allahu zan gaya wa mutanen ƙauyen Kyamkyam za mu ƙwato Hamsa'u mu dawo miki da ita. Hakan ya sa Mari babban kifi ta bar dattijuwar ta ebi ruwa ta tafi. Dattijuwar tana kai ruwan gida sai ta je ta sami mai gari ta gaya masa halin da ake ciki. Hakan ya sa mai gari ya kira Zuwaira da Ɗahiru sai ya ce yana so su gaya masa gaskiyar abin da ya faru. Sai Zuwaira ta gaya wa mai gari duk abin da ya faru tun lokacin da take da juna biyun Sa'ade. Sai mai gari ya ce to shikenan, ya zama dole ne su je su mayar musu da ɗiyarsa Hamsa'u. Washe gari Hamsa'u da Sa'ade suka rungume junansu, sai Sa'ade take cewa da Hamsa'u, ‘yar uwata, yanzu lokaci yayi za mu rabu da juna. Sai Mari babban kifin nan su take cewa, ita ɗin ba ‘yar uwarki ba ce, ita ɗin ɗiyar aljanu ce. Kawai dai kun rayu ne ciki ɗaya, an haife ku lokaci ɗaya. Wannan kawai shi ne. Sai Zuwaira ta matsa kusa da rafin sai take cewa da Mari babban kifi, su ɗin yarana ne, sun riga sun saƙu da junansu kuma suna son junansu. Don Allah ki yi min alfarma, ni zan bi ki in zama Mari babban kifi, ki ƙyale yarana su rayu cikin farin ciki da amana. Sai Mari babban kifi ta ce da Zuwaira, in kin shirya to shikenan, na amince. Sai Zuwaira ta kalli Ɗahiru sai ta ce da shi, zan bi Mari babban kifin nan ko da ko zan rasa rayuwata. Ka riƙe min Sa'ade da Hamsa'u, don Allah ka riƙe su amana, kar ka bari su yi kukan rashin mahaifiya. Sai Ɗahiru yana kuka sai yake cewa da ita, na yi miki alƙawarin zan kula da yaranmu fiye da yadda zan kula da rayuwata. Sai Zuwaira ta bi wannan Mari tana shiga cikin rafin sai jelar kifi ta fito mata. Hakan ya sa gaba ɗayansu suka shiga cikin wannan kogin suka ɓace. Ba a ƙara jin wani razani ko wani tsoro a kogin Kyankyan ba kuma. Kullum Sa'ade da Hamsa'u sukan zo kogin Kyankyan su tsuguna, sai maruka guda biyu su fito da mahaifiyarsu da kuma sarauniyar Mari. Sai su gaisa sannan su koma cikin ruwa. Wannan shi ne ƙarshen labarin. Kada ku manta ku yi subscribe, ku yi like, sannan ku yi mana share na wannan bidiyon. Sannan wannan sadaukarwa ce ta mahaifiya. Tatsuniyar tana nuna mana cewar tabbas mahaifiya za ta iya bawa komai ga 'ya'yanta, ko da kuwa hakan zai yi sanadiyyar rayuwarta. Na gode.